Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin sabon shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun gabatar da maulidin katama na bana a Bajoga ta jihar Gombe, kamar yadda wakilinmu Muhammad Adam ya bamu labari a wannan rahoton.
Kamar sauran shekaru, bana ma 'yan uwa na Bajoga sun gabatar da taron katama na Maulidin Nabi a farfajiyar makarantar Fodiyar garin, inda Harisawa da sauran wasu 'yan uwa suka yi nishur suna ta ƙawata filin da kayayyakin ƙyali kala daban-daban gwanin burgewa. An fara taron ne da waƙoƙin juyayin Said Ahmad Zakzaky daga 'yan Jeshu, sannan aka kira ɗaliban makarantar Fodiya suka gabatar da faretin ban girma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai kuma mawaƙan Ittihadu suka nishaɗantar da taron da daɗaɗɗen waƙoƙin yabon Annabin Rahama sallallahu alaihi wa sallama. Wakilin 'yan uwa musulmi na da'irar Bajoga, Sheikh Malam Muhammad Mufti Bajoga ne ya gabatar da manyan baƙi masu jawaban na makon haɗin kai, inda ya fara da Sheikh Muhammad Abbari Gombe. Bayan shimfiɗa sai shi kuma ya gabatar da babban baƙo, wato Sheikh Muktar Wali Potiskum. Kuma dukkansu a dunkule sun yi jawabai shamilai kan muhimmancin haɗin kai ga musulmai da kuma falala da darajojin manzon sallallahu alaihi wa sallama. A gefe guda kuma sun ƙawata kujerar Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan Sheikh Abbari ya ba da falalar yin infaki da tawassulin neman biyan buƙatu. Nan take dukkan taron kowa aka raja'a da yin ruwan kuɗi a kanta, take aka tara maƙudan dubban nairori. Taron da ya samu halartar ɗimbin al'umma, maza da mata, manya da ƙanana, na ciki da wajen harkar musulunci. Daga cikin baƙi mahalartan akwai Sayyadi Sheikh Mahi na Sheikh Hassan Ɗan Gambo mai rumbun ƙwami Bajoga, sai Alaramma Ibrahim Abdulkadir Yadin Buni, sai shugaban PTM Fodiya Alhaji Abdullahi Kafin, da sai Alhaji Idris Adamu Sangariyal da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam, Almizan TV, daga Bajoga, jihar Gombe, Najeriya.
Haka ma a Potiskum ta jihar Yobe, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun gabatar da maulidin katama na bana, in ji wakilinmu Muhammad Alhaji Kwangi.
'Yan uwa almajiran Malam Zakzaky na da'irar Potiskum sun yi gagarumin taron Maulidin Manzon Allah na katamar da suka saba shirya duk shekara. An fara taron ne safiyar ranar Asabar 9 ga watan 1 shekara ta 2021 a farfajiyar Fodiya da ke Potiskum. Bayan buɗe taro da addu'a, aka saurari karatun Alkur'ani mai girma, sai aka saurari ziyarar Manzon Allah. Daga nan sai aka gabatar da faretin girmamawa daga 'yan Intizar da Kashafa da Kwando da kuma 'yan caji da Harisa. Sai daga nan aka saurari wakilin 'yan uwa na garin Damaturu, Malam Muhammad Suleiman, ya takaitaccen jawabi akan Manzon Allah. Daga nan aka tafi sallar azahar da la'asar da cin abinci. Aka dawo ƙarfe 3:30. Bayan dawowa daga taron ne wakilin 'yan uwa na Gaidan, Malam Ibrahim Kwalo Gaidan, ya buɗe taro da addu'a. Sai Malam Mustapha Fodiya ya yi karatun Alkur'ani mai girma. Malam Salisu Yahuza ya karanta ziyarar Manzon Allah. Daga nan sai mawaƙan harka suka baje kolinsu na waƙoƙin yabon Manzon Allah da iyalan gidansa. Sai aka ƙara gabatar da faretin girmamawa na da ɗaliban Fodiya Potiskum da Sayyida Zahra Academy da rundunar Kasim Suleimani da kuma display daga Harisawa. Sai Sakalaini Fodiya, Sakalaini Tamsiliya suka gabatar da tamsiliya mai ɗauke da darasa. Daga nan sai wakilin 'yan uwa na garin Guru, Malam Aliyu Sale, da na Gashuwa da Malam Abdullahi Bini Sa'id da kuma Malam Musa Fika, wakilin 'yan uwa na garin Fika, suka gabatar da jawabi a taƙaice. Sai wakilin 'yan uwa na Dagauda, Malam Idris Dagauda, ya rufe taro da addu'a. Sai aka dawo ƙarfe 7:30 na daren da aka dawo inda Malam Ɗanladin Mamu ya buɗe taro da addu'a.
Sai aka karanta ziyarar Manzon Allah. Daga nan sai Mu'assasatu Itimamu Ali Al-Muhammad ta gabatar da kyaututtuka ga wasu 'yan uwa da iyayensu suka rasa rayukansu da karatun firamare da sakandare. Daga nan sai wakilin 'yan uwa na yankin Potiskum, Malam Ibrahim Lawan, ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Sheikh Kidir daga Kano. Shehin Malam ya yi jawabi mai gamsarwa da ratsa zukata game da fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya kawo hadisai da ayoyi na darussa da matsayin da falalar Manzon Allah. Daga nan sai wakilin 'yan uwa na garin Jajimaji, Malam Aliyu Malam Adamu Jajimaji, ya rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Alhajin Kwangi, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
'Yan uwa matasa na dandalin Jaishi Shahid Sayyid Ahmad Ibrahim Zakzaki sun gabatar da Maulidin Sayyida Zainab alaiha salam a Yola ta jihar Adamawa, in ji wakilinmu na can Auwal Sabati Yola.
Ƙarfe 4 na yamma Asabar, 'yan uwa matasa na dandalin Joshin Shahid Said Ahmad Ibrahim Zakzaki sun gudanar da Maulidin Sayyida Zainab Salamullahi alaiha. An gudanar da wannan taron ne a nan bakin kogi da ke Jimeta Yola, jihar Adamawa. Babban baƙo da ta yi jawabi a gun taron ita ce Malama Amina, inda ta ja hankulan sisters musamman akan hijabi. Ta yi kira ne da jan hankula dangane da irin hijabin da ya kamata sista ta sanya a jikinta, saboda ita Sayyida Zainab ta kasance mace mai cikakkiyar kamala. Har wala yau Malam Alhassan, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, ya ƙara da cewa ya kamata sistoci harka Islamiyya ƙarƙashin Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky su kula da makircin da Yahudawa ke yi a kan mata. Daga ƙarshe aka rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Auwal Isa Sabati, Almizan TV, daga Yola, jihar Adamawa a tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.